Kina so na, ina son ki, muna soyayyar mu. Iyayenki sun sani, iyayena sun sani. Amma ya zaki min haka? Kawai sai dai in dinga ganin bidiyo barkatai a social media. Haba, ya gudaniya. Ƙwarya tafi ƙwarya. Ki zo a abin nan mu rufa wa junan mu asiri. Ba wanda ya ji, ba wanda ya gani.
Assalamu alaikum mutane na faɗin duniya gaba ɗaya. Kwana biyu kun daina gani na. Da liking ɗin da kuka min da sharing da comment, duk na ga kwana biyu dai bidiyo kan da na azaba kuma ba.
Ƙarya ne, duk wacce ka gani a fim tana da primary and secondary certificate na rashin ji. Kuma su suna zuwa suna fara haka fim ɗin, kai ba sai an gaya maka an ce waɗannan ba sa ji ba.
A hankali tana ce musu ƙungiya, tana karɓar 5,000 5,000, tana saro kaya, tana zubawa a shago. Suna tattare har da wannan yarinyar mai lalle, wannan Hauwan da take ƙunshi, da take shiga cikin live ɗinta, ana live tana zagi na. Jiya ma an turo min da wani live har kama suna na ta yi.
Da Allah ina roƙon ku arziki, ina so wannan bidiyon nawa ya je har inda saƙona nake so ya je wajen mai wushirya ke. Kai yanzu dan Allah abin da kai mun adalci kenan mai wushirya. A duk da dai ba ma laifinka ba ne, laifinta ne. Kin yi kwaɗayi ko? Ke kwaɗayin dogo. Kina so na, ina son ki, muna soyayyar mu. Iyayenki sun sani, iyayena sun sani. Amma ya zaki min haka? Kawai sai dai in dinga ganin bidiyo barkatai a social media. Haba, ya gudaniya. Ƙwarya tafi ƙwarya. Ki zo a abin nan mu rufa wa junan mu asiri. Ba wanda ya ji, ba wanda ya gani. Kamar shugaban capacity ne yake da suna ko menene yake tambaya yake ce, kuma ni duk wannan maganar da nasa dai duk na bibiye ta, kuma akan kankin gaskiya ake faɗa. Yanzu an kai ki unguwar taku ba kowa, kina so ki ɗan fito ki wani abu, wa zai kulle miki? Dan Allah aka ɗora abu a kan sim ba kowa, kina so ki ɗauko, wa zai ɗauko? Taimaka ba wa junan mu asiri, ba wanda ji, ba wanda bai gani. Ɗan gudaniya, ɗan gudaniya, ɗan gudaniya.
Assalamu alaikum mutane na faɗin duniya gaba ɗaya. Kwana biyu kun daina gani na. Da liking ɗin da kuka min da sharing da comment, duk na ga kwana biyu dai bidiyo kan da na azaba kuma ba. To dan girman Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarkan nan da na sa bacci, dan Allah ku ci gaba da min. Yanzu ina son in ci albarkacin Muhammadu manzon Allah, ma albarkacin Muhammadu manzon Allah. Ina godiya masoyan ƴar guda sai ya Allah ya haɗa. Barwa a haɗa muku ya aza. Barwa in kunna waƙar da ni ta mai wushirya wadda Allah ya haɗa mu. Mai wushirya na ƴar guda ɗaya, ƴar guda ɗaya ta mai wushirya. Mai wushirya ni ce taka, taka na waƙa.
Ƙarya ne, duk wacce ka gani a fim tana da primary and secondary certificate na rashin ji. Kuma su suna zuwa suna fara haka fim ɗin, kai ba sai an gaya maka an ce waɗannan ba sa ji ba. Kuma wallahi a cikin fim ɗin a masana'antar akwai jarumai mazan da suke kwaɓan matan, su dinga ce musu ku daina kaza, ku daina kaza, amma matan ba za su ji ba, sun riga sun fi ƙarfin su. Kuma ka san me yasa suke fin ƙarfin nasu? Yanzu jaruma ce take zuwa take son tashi, ita za ta sayi waƙa, ita za ta biya director bidiyo, kai jarumin ka zo ta siya maka abinci a location ɗin, kuma a je a yi shooting ɗin waƙan. To waye oga? Kuma kai ne jarumin. To daga nan ne yaran su matan idan suka tashi fitina, suka tashi rashin ji, to ba sa jin maganan maza. Yanzu alal misali, ka san duk me kawo wannan cece kuta? Dan TikTok suka fito suka haɗe kai wai akan abin da Abba Almustapha yi wa mai wushirya na kama shi da kaisa prison, akai suka fito suke wannan magana. Kuma ka san me zai bakanta maka rai? Akan masu complaint din dukkan su idan ka tattara suka aje su a waje ɗaya, babu wanda zaka cire ka ce wannan cikakken mai mutunci ne wanda ya kamata ya jagoranci kukan mu mu sa shi a gaba. Dukkan su idan ka tattara su ka kai su masana'antar tace fim ɗin gaba ɗayan su ba wanda zai dawo gida, duk sai ta kai su kotu. Dukkan su ba abin da ya kamata suke ba, dukkan su. Idan batu ne wai na Abba yana da irin zaƙewa nuna shi mai gwamnati a hannu ne sai yayi kaza, ayyana wannan kuskure ne, an ji yana da shi, ai dan adam ajizi ne, ai masa gyaran aiki ba kuskure ba. Yanzu akwai ni yanzu alal misali Wallahi duk girman abin da zan aikata, wallahi Mustapha ba yabin kai baka ɗauke na kai na san su. Na rantse da girman Allah, ba Abba Almustapha ba, in na gaba da Abba Almustapha ne, wallahi ba zai ɗauke ni direct da kai ni kotu ba direct, saboda yana kallon kamanni na ma kawai ya san azalce wannan tsautsayi ne, kuma aka min nasiha zan ji zan daina. Amma dai zancen wai a ce wai za a wani haɗe kai a yi waye, duk ba shi ba ne, ka gane? Kawai in za a gyara a gyara, wannan shine kawai magana guda ɗaya. Kai baka gyara ba, amma hukunci kuma ka nuna baka ji daɗi ba. Eh, yanzu zancen aure da ake so a yi masa auren dole, wa zai yadda a yi masa auren dole? Ai babu wanda zai yadda a masa auren dole. Amma a yanda shi da kansa ya faɗa, shi mai shiryan fa, a yanda shi da kansa ya faɗa, na ji cewa a kotu shine shi da kansa ya bayyana wa kotu cewa ai abin da yasa suke haka da yarinyar auren ta zai. To idan ka je ka bayyana haka a kotu, kotu ce ta ma aure? Kai ka faɗa ka ce auren ta za ka yi, sai ta ce to a sauƙaƙa abin, gwamnati ta maka aure. Ba shi kenan ba an rage? To kuma me na zuwa ta da jijiyoyin wuya, kuma har rigiman sai ta bar kan shugaban ta tafi kuma sai ta dawo kan zagin yan fim, ana cewa yan fim su ne iska. Ko yan fim ƙalubale gare ku, idan za ku gyara ku gyara.
Assalamu alaikum mutane na faɗin duniya gaba ɗaya. Kwana biyu kun daina gani na. Da liking ɗin da kuka min da sharing da comment, duk na ga kwana biyu dai bidiyo kan da na azaba kuma ba. To dan girman Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkan nan da na sa bacci, dan Allah ku ci gaba da min. Yanzu ina son in ci albarkacin Muhammadu manzon dama albarkacin Muhammadu manzon Allah. Ina godiya masoyan ƴar guda sai Allah ya haɗa. Bari a haɗa muku ya aza. Bari in kunna waƙar da na yi ta mai wushirya wadda Allah ya haɗa mu. Mai wushirya na ƴar guda ɗaya, ƴar guda ɗaya ta mai wushirya. Mai wushirya ni ce taka, taka na waƙa.
Ƙarya ne, duk wacce ka gani a fim tana da primary and secondary certificate na rashin ji. Kuma su suna zuwa suna fara haka fim ɗin, kai ba sai an gaya maka an ce waɗannan ba sa ji ba. Kuma wallahi a cikin fim ɗin a masana'antar akwai jarumai mazan da suke kwaɓan matan, su dinga ce musu ku daina kaza, ku daina kaza, amma matan ba za su ji ba, sun riga sun fi ƙarfin su. Kuma ka san me yasa suke fin ƙarfin nasu? Yanzu jaruma ce take zuwa take son tashi, ita za ta sayi waƙa, ita za ta biya director bidiyo, kai jarumin ka zo ta siya maka abinci a location ɗin, kuma a je a yi shooting ɗin waƙan. To waye oga? Kuma kai ne jarumin. To daga nan ne yaran su matan idan suka tashi fitina, suka tashi rashin ji, to ba sa jin maganan maza. Yanzu alal misali, ka san duk me kawo wannan cece kuta? Dan TikTok suka fito suka haɗe kai wai akan abin da Abba Almustapha yi wa mai wushirya na kama shi da kaisa prison, akai suka fito suke wannan magana. Kuma ka san me zai bakanta maka rai? Akan masu complaint din dukkan su idan ka tattara suka aje su a waje ɗaya, babu wanda zaka cire ka ce wannan cikakken mai mutunci ne wanda ya kamata ya jagoranci kukan mu mu sa shi a gaba. Dukkan su idan ka tattara su ka kai su masana'antar tace ɗin, gaba ɗayan su ba wanda zai dawo gida, duk sai ta kai su kotu. Dukkan su ba abin da ya kamata suke ba, dukkan su. Idan batu ne wai na Abba yana da irin zaƙewa nuna shi mai gwamnati a hannu ne sai yayi kaza, ayyana wannan kuskure ne, an ji yana da shi, ai dan adam ajizi ne, ai masa gyaran aiki ba kuskure ba. Yanzu akwai ni yanzu alal misali, wallahi duk girman abin da zan aikata, wallahi Mustapha ba yabin kai baka ɗauke na kai na san su. Na rantse da girman Allah, ba Abba Almustapha ba, in na gaba da Abba Almustapha ne, wallahi ba zai ɗauke ni direct da kai ni kotu ba direct, saboda yana kallon kamanni na ma kawai ya san azalce wannan tsautsayi ne, kuma aka min nasiha zan ji zan daina. Amma dai zancen wai a ce wai za a wani haɗe kai a yi waye, duk ba shi ba ne, ka gane? Kawai in za a gyara a gyara, wannan shine kawai magana guda ɗaya. Kai baka gyara ba, amma hukunci kuma ka nuna baka ji daɗi ba. Eh, yanzu zancen aure da ake so a yi masa auren dole, wa zai yadda a yi masa auren dole? Ai babu wanda zai yadda a masa auren dole. Amma a yanda shi da kansa ya faɗa, shi mai shiryan fa, a yanda shi da kansa ya faɗa, na ji cewa a kotu shine shi da kansa ya bayyana wa kotu cewa ai abin da yasa suke haka da yarinyar auren ta zai. To idan ka je ka bayyana haka a kotu, kotu ce ta ma aure? Kai ka faɗa ka ce auren ta za ka yi, sai ta ce to a sauƙaƙa abin, gwamnati ta maka aure. Ba shi kenan ba an rage? To kuma me na zuwa ta da jijiyoyin wuya, kuma har rigiman sai ta bar kan shugaban ta tafi kuma sai ta dawo kan zagin yan fim, ana cewa yan fim su ne iska. Ko yan fim ƙalubale gare ku, idan za ku gyara ku gyara.
Hankali tana ce musu ƙungiya, tana karɓar 5,000 5,000, tana saro kaya, tana zubawa a shago. Suna tattare har da wannan yarinyar mai lalle, wannan Hawan da take ƙunshi, da take shiga cikin live ɗinta ana live tana zagi na. Jiya ma an turo min da wani live, har kama suna na ta yi. Wai suna magana kula, wai ita za ta iya zuwa gidana ta karɓi kula. In kika ga fa plus ɗin fa ina irin, wallahi sai na turo miki shi a WhatsApp kin gani.
Na ba na ga Sadiya ta saka ba, na ga kulan ai.
Ai ba zan ga Kawai in gaya miki, sai na je gurin da na je, sai na ce mata haba, na ce mata ke ku ko wani abin ne miki, ai kamata in ki kirawo ni, in dai zaman amana muke ki gaya min. Amma haka kawai ka ɗauke wa mutum wuta. Sai ta ce mu wai wanta ne ya kashe wani ɗan uwansu, ƙanin babata wanta ya kashe shi, ake ta kes a kotu, an ba da da wane ne take ba da labari. To kuma mutum za ka yi mai uzuri tun da ya gaya maka aka, sai ne mata wannan uzurin. Sai na ga dai cikin da ta ci gaba da yi, sai na tashi na tafi gidan shagonta. Ina zuwa da wasa na da dariya ta fa na je. Ina cewa ni in mutum irin da ka rinka wasa tunda kana tare da mutum, na ce ni in mutum ma yana gaba da ni yayi da banza, in wani abin ne maka ma ka faɗa, in ba haka ba waye da waye, yanzu za mu zo mu yi ta ta ƙare. Mata ba sai ta ɗauki abu serious issue ba har da kuka. Wiwi matan da suke gurin, mata uku ne suka kira da suka ce billahi lazi an tara shi da wannan kukan da take na bakin ciki ne, hasada take da ki. Ke ce biki santa ba, kuma yan gindinta fa. Yan gindinta tikin. Suka bugo suke gaya mu, nace to ni ina na sani, ni kwamance ban san komai ba, baiwa Allah miskiniya marainiya. Nace ni ina na sani, na kama hanya muka yi da ita, da ta taso tana ihu tana kuka ba za ta je gidan ba, ai in ta je in ba ta zo gidana ba, ina da miji tana da miji, kowa i zauna da mijinsa. Nace ni ko nake da miji, ni da 24 hours ina ƙirjin mijina, ni ko nake da garantin miji. Yau dan ni ba yar bura uban mutum da za ta ce wani na kawo mata ƙara wai akan mijina baya kwanciya da ni, ai kwanciyar ce take ƙara sawa a manne ma. Wallahi in gaya miki anti Zi, matan nan sai bata zo ba. Sai na zo na shiga cikin hidimar buɗe shago, a lokacin sauran kwana 5 na buɗe shago, kin san irin busy, kuma ga na gayyaci mutane. To ina ta busy, ina busy ni.